إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, yau 11 ga watan Juma'a al-Akhira, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda aka saba a wannan rana muna karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa, Kaduna. Muna cikin suratul Baqara, za mu tashi aya ta 256. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك ثم ذكر حكم إتباع تلك الأحكام إذا لم تكن فتنة بين المؤمنين والكفار. So daga baya kuma sai Allah ya ambaci hukuncin bin wa'ancan hukunce-hukunce idan ba su zama fitina tsakanin mumine da kafirai ba. Wa wasafa kulla naw'in minha bin nisbati lima yutamassaku bihi min ahkam, kuma ya siffanta kowane nau'i na wayannan hukunce-hukunce gwargwadon da abin da ake riko da shi na hukunce-hukunce fi hayatihi dunyawiyya, na rayuwa ta duniya, wa mithaluhu fil akhirah, da kuma misalinsa a lahira. Sai Allah ya ce la ikraha fid din, babu matsawa ko tilastawa a cikin addini. Ikrah masdar ne na akraha yukrihu ikraha. Akraha ya matsa ma wani yayi wani abu da bai niyya ba. To addinin musulunci babu matsawa fi din, ay ala dukhul fihi, babu matsawa akan shiga cikin addini. Idza khada'a al-kafiru li hukmi al-islam, idan kafiri ya rusuna ya bi hukuncin musulunci, wa kana min ahli dhimma, ya zamanto cikin ahli dhimma kaman kafirai na amana kenan. To wannan lafazi na la ikraha fi din, zahirin shi jumla ce khabariya. To wasu malaman sun ɗauke shi a matsayin labari ake bayarwa, ba jumla bace insha'iyya. Ma'anan Allah yana ba da labarin cewa Ya tsara cewa ba a matsa ma wani ya shiga addini. Ma'anan labari yake bamu mana Allah bai tsara mutum ya shiga musulunci ba ko ya ƙi ko ya so. Inda Allah ya so haka ko ya kaddara haka, to da hakan za a yi. Inna sha nunazzil alaihim minas samai ayatan fazallat a'naquhum laha khadi'in. Allah ce inda mun so, to da za mu sauka musu da ayoyi daga sama, sai ya zama dole kowa ya rusuna ya kaskanta ya bi wannan dokar. Walau sha rabbuka ma ashraku. Mana da Allah ya so a bi shi dan dole, to yana da ikon da zai sa a dole ka bi shi, ba zai baka zaɓi ba. Sai zama kamar yadda baka da zaɓin ka ci abinci ko kakka ci, to zai sai sa kuma baka da zaɓin kai sallah ko kakkai. Kamar yadda baka da zaɓin kai numfashi ko kakkai ko, to yadda ya ga dama shi ma imani sai zama irin wannan ne. Shine mana la ikraha fi din, mana Allah bai tsara addini ya zama tilas ba. Dama ayyukan dan adam sun kasu gida biyu. Akwai ayyuka jabariya, ayyukan da mutum yake yi bai da zaɓi, ittirariya, dole ya yi su ala sabilil jabr. So Allah bai sanya addini shi ma ya zama haka ba, sai sanya addini ana yin shi ne da zaɓi. Duk da Allah yana da iko kan mutum, amma sai ya bashi in ya ga dama ya imani, in ya ga dama ya mene, ya kafirce. Wannan kamar lallashi ne ake yi ga ainihin musulmai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa an ga mutum ya kafirce, to ba wai ya gagar Allah ba ne, a saboda Allah ya tsaro addinin, addini ne na zaɓi, sai wanda ya zaɓa yana da ‘yancin ya zaɓa ya yi, ko kuma ya ce ba zai yi ba, amma zai ga abin da zai same shi. To kaga kamar labari Allah yake bayarwa akan cewa bai sanya addini ba a matsayin abin da dole ka yi, kamar yadda ya sanya dole ka yi bacci, dole ka ci abinci, dole ka yi numfashi, dole ka yi rashin lafiya, dole ka tsufa. Wasu ayyuka ne da mutum yake bi da zaɓi. To addini ba wannan tsarin yake ba, yana ɓangaren da Allah ya ba ɗan adam zaɓi. An gane wannan ko? Wasu kuma suka ce a'a, wannan la ikraha fi din din jumla ce insha'iyya, lakin al-maqsud biha an-nahy al-khabar, jumla ce khabariya zahirinta, amma al-maqsud biha al-insha. Ma'anar la ikraha fi din ay la tukrihu ahadan ala ad-dukhul fi din, kada ku tilasta ma wani ya shiga addini. Ko musulmi kenan ko? Kama ana magana ce musulmai, kada ku tilasta ma wani ya shiga addini. To malaman da suka ɗauke shi a matsayin cewa hani ake yi, to sun samu saɓani kuma game da to hukuncin ayar yana nan ko an shafe shi. Wasu suka ce eh, an shafe wannan ayar, nusikhat bi ayatul jihadi was sayf, an shafe ta da ayoyin jihadi da ainihin takobi, domin Allah ya ce satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum aw yuslimun, ko ba ka ba ne? Ya ayyuhan nabi jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Suka ce domin ai jihadi da ake yi ana jihadi ne akan dole ka musulunta, ko ba ka ba ne? To kaga maganar la ikraha fid din bai taso ba. Har ma suka kafa hujja da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ajiba rabbukum min qaumin yuqaduna ila aljannati fi salasil. Yani Allah ya yi mamakin wasu mutane da ake jan su zuwa aljanna a cikin sarƙoƙi. Su ne kamammu da ake zuwa an yi jihadi a kamo fursunan yaƙi ko a ɗaura musu sarƙoƙi, a jawo su ba sa so, suna kuka suna baƙin ciki, a kawo su garin Madina, ƙarshe kuma su musulunta kuma su shiga aljanna. Kaga an kai su aljanna cikin sarƙa kenan. Me yasa suka ce wannan ayar an shafe ta? Tunda an shar'anta jihadi, to lallai jihadi kamar matsawa ne dole ka shiga addini. Wasu kuma suka ce a ba a shafe ta ba, amma tana magana ne akan ahlul kitab. An gane ko? Ahlul kitab su an ba da zaɓi, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi hatta yu'tu al-jizyata an yadin wa hum saghirun. Suka ce ahlul kitab su ne ba a matsawa su shiga addini. Su ahlul kitab ana ba su dama ne ko su musulunta ko a yaƙe su ko kuma su ba da jizya. In suka ba da jizya to shikenan za su rayu ƙarƙashin daula ta musulunci. So ba a matsa musu. Amma mushrikai su wannan dole su musulunta. Shi mushriki mai bautar gunki Ba a san jizya a gurinsa, ba a ikrarin mushriki akan shirka. Suka ce mazala ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, ko an bani umarni in yaƙi mutane har sai sun shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah. Aka ce wannan nasa din ba na nufin jami'an nasa ba, jami'an nas ana nufin ainihin mushrikai, musamman mushrikan Larabawa. Su in za a yaƙe su to tuqatilunahum ne aw yuslimun, ko su musulunta ko a yaƙe su, ba su zabi na ko kuma su ba da mene, su ba da jizya. To amma zance mafi rinjaye wanda zaka tattaro ayoyi da hadisai akai shine wannan ayar ba a shafe ta ba, an gane ko ba a shafe ma'anarta ba. Musulunci ba a gina shi akan a matsa ma wani ya shiga musulunci ba, kamar yadda shi Allah subhanahu wataala yana da ikon da zai saukar da aya ta tilastawa kowa ya musulunta, ko ba ka ba ne? Ko mala'ika aka turo ya wa'azi, in baka musulunta ba ya ɗauki ranka, ai dole kowa ya musulunta, ko ba ka ba ne? Ko ba turo mala'ika ba, Allah yana da ikon da zai sa dole kowa ya musulunta. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu. So Allah bai gina musulunci akan haka ba. To kuma mu ma musulmai ba a gina musulunci akan a matsa ma wani ya shiga musulunci. A da'awar musulunci gaba ɗaya babu tilastawa, domin wani ya shiga musulunci dan dole, to ai musulunci bai yi ba, ko baka ba ne? Kamar kai ne ka riƙe bulala ka ce dole mutum ya sallah, bai yi niyyar sallar ba, ka ko ya sallar babu lada ko? Kamar mutum ne ya ki ba da zakka zuwa danne shi a kwata, ya dai ba da zakka amma kuma bai da lada. Ana ba da lada ne akan abin da mutum yi da zaɓinsa. So la ikraha fid din ma'ana shi babu matsi. Kamar yadda Allah bai tilasta ma kowa ya shiga addini ba, ya ba da kowa dama, in ya ga dama ya musulunta, in ya ga dama kai musulunta, amma ba wai ganin dama ba in baka musulunta ba abin da zai faru. A'a, ma'anan dai kana da zaɓi, ko baka ba ne? Allah bai turo da wata aya daga sama da ta tilasta ka musulunta. To haka kuma mu musulmai addini mu bai ce mu matsa mu wani musulunta ba. Yasa zaka ga ƙasashen da duk musulunci ya futuhat, zaka ga har yanzu tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau akwai wanda ba musulmi ba a yadda musulunci ya shiga tun zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga musulunci ya shiga Iraki, ya shiga Misra, ya shiga Sham a lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu wannan ƙasashe akwai tsirarin kiristoci, kuma jikoki ne tun daga wancan zamanin. Kaga shi da musulunci yana zuwa ce dole kowa ya musulunta kowa kashe shi, to da yanzu ba a samu kirista ɗaya a Masar ba, ko a Sham, ko a Iraki da sauransu. Amma yanzu akwai su. To me ma'anar jihadi? In haka ne zai ce to me yasa ake jihadi? Musamman jihadi da ake ce mai jihadin talab, ko jihadi da za a je a ce ku musulunta ko a yake ku. To ana yin jihadi ne ba wai don kowa ya musulunta ba, a'a, hatta takuna kalimatullahi hiyal uliya. Ana jihadi ne saboda kalmar Allah ta zama ce a sama. In akwai wani mulki na gargajiya ko wani mulki na kana kama karya, to bayan da za a iya bar mutane su musulunta. Ga daular Romawa tana mulkin mallaka, ba ta bari a musulunta ba. Ga Daular Farisa tana mulkin mallaka, ba su bari a musulunta ba. Sai a yi jihadi don a rusa su. Da aka rusa wannan dauloli na zalunci, to a lokacin kuma sai aka ce to duk mai so ya musulunta ya musulunta. In ba za ka musulunta ba kuma, to amma ka sani kana ƙarƙashin daula ta mene? Ta musulunci. Za ka bi dokoki na musulunci. Akwai dokokin musulunci da sun shafi duk wanda yake rayuwa a ƙasar musulunci, ko ba musulmi ba ne shi. Sannan kuma za ka ba da jizya. A kan me? Saboda su ma musulmi suna ba da zakka. Daular musulunci tana baka tsaro, tana baka titi, tana baka kaza, tana baka kaza. Me za ka bayar? Dole ka ba da jizya. Dan wannan jizyar sako ne cewa ka yi biyayya, ka miƙa wuya da gwamnatin musulunci. Yanzu duk ƙasar da kake baka ba da haraji? Ana ba da haraji ko? Duk ƙasar da zaka je ka zauna sai ka ba da haraji. Wannan haraji yana cewa ka yadda da tunda zaka rayu a ƙasar, ka yadda ka bi dokar mene ƙasar. To haka shi ma musulunci ƙarƙashin daular sa, duk wanda rayuwa wannan daular in musulmi ne dole ya ba da zakka, in ba musulmi ba ne kuma dole ya ba da jizya. Kuma da zakka da jizya wanne yafi yawa? Zakka ta fi yawa. So daga ana jihadi ne hatta takuna kalimatullahi al-ulya, ya zama kalmar Allah ita ce a sama. Wannan shine manufa na jihadi. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Wa takunu kalimatullahi, yakuna ad-din kulluhu lillah, shine takuna kalimatullahi hiya al-ulya. To wannan shine manufa ta jihadi. Ba wai manufa bace ta ce kowa dole ko Ba so ko iya musulunta. A ana rusa, ana ruguza hawajiz ne. Hawajiz, yan mulkin kama karya, su sukan hana a musulunta ne ta hanyar tsoratarwa, ta hanyar firgitarwa, ta hanyar kwadaitarwa, ta kowace hanya. To idan musulunci ya zo sai ya rusa wannan hawajis din, sai ya zama mutane suna da yanci. Ga daula ta musulunci an kafa, in mutum ya musulunta abin da aka fi so kenan. In ko bai musulunta ba za a matsa masa ba, amma dai dole yakhda li ahkamil islam. To wannan shine abin da yawa musulmi da wasu wanda ba musulmi ba su fahimta ba. An gane ko? Wasu wanda ba musulmi suna ganin cewa ai musulunci addini da aka yada shi da takobi. A musulunci an yada shi ne ta hanyar da'awa. Amma duk inda aka zo ana cikin yada musulunci sai aka ci karo da wani katon dutse, to dole a fasa wannan dutsen a wuce, ko baka ba ne? To wannan dutsen su ne dauloli da suka hana a musulunta, irin su Farisa da Romawa da Qurayshawa. Su ma ai daula ce ta kama karya, to ya ce bar a fasa su. Isa sanda aka yi Fatuhu Makka ba ce dole ka musulunta ba, cewa kai izhabu wa antum tulaqa. Amma daga baya kowa da kanshi ya zo mene ya musulunta. Amma dai an faffasa duwatsu da suka tarme, suka tara hanya zuwa ga me, ga musulunci. Da kuma tunda ƙasar ta Allah ce, to bayan an rusa wa'annan dauloli, to dole kuma ya zama kalmar Allah ita ce a sama, littafin Allah da shi za a aiki. Duk wanda zai rayu, ko ka musulunta ko baka musulunta ba, dole ka bi doka ta musulunci. To shine ma'anar la ikraha fid din, babu matsawa akan abu addini. Sai malam abin da malam yake ce mana kenan, ala dukhul fihi, ba a matsawa a ce ka shiga cikin addini. Amma idza khada al kafir li hukm al islam, idan kafirin da yake rayuwa ƙarƙashin daula ta musulunci ya rusuna ya bi hukuncin musulunci, wa kana min ahli dhimma, sai cikin wanda suke kafiran amana. Sai Allah ce kar ta bayyana rushdu min al-ghayy, shari'a ta riga ta bayyana daga ainihin bacewa. Akan ce rashuda ko rashada yarshadu, yarshudu rushdan, mazdar din kenan. Akan ce kuma rashida yarshadu rashadan. Wa amma wa inna min almuslimuna wa man aslama fa ulaika taharraw rashada. Ko to rashada masdari na rashada, rashida yarshadu rashadan, ko kuma rashuda yarshudu rushdan, shine dai akasin alghai. To a gaskiya ko kuma shari'a ta riga ta bayyana, ta bambanta da bata. Ay zahara bil ayat, shari'a ta bayyana ta hanyar ayoyi albayyinat bayyanannu. Innal imana rushdun, cewa imani shine shari'a, wal kufur ghayyun, kafirci kuma bata ne. Ya riga ya bayyana a fili, ba yadda za ka hada tsakanin ainihin imani da kuma kafirci. Isa imani shine gaskiya. Wato duk wanda ya bar imani to bai isa ya samu abin da ake samu a imani a wani gurin ba. Imani yana haifar da natsuwa, ko baka ba ne? Yakan sa mutum ya natsu, ya ji cewa lallai yana ya kama mene dahir, yakan samu wannan natsuwar ko. To da ka bar imani to ka koma cikin shakka kenan. Bal hum fi shakkin yal'abun, bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Suna cikin rikici da rudani. Wato bayan da zaka samu natsuwa sai a musulunci, domin wasu amsoshi ne imani yake baka, wasu tambayoyi ne da ba su da amsa sai ga mai imani. To ba za ka ji ka gamsu da amsosin ba sai in kana mumi. To amma da ka bar imani to za ka ji ba wata amsa da za a baka ka gamsu. Ita kuma wannan tambayar tambaya ce muliha, tambaya ce mai naci. Mana tambayar da take naci take bin kan dan adam kullum tana neman ya ba da amsa shine wannan duniyar, wal hadal kaun ma tafsiru, me tafsirin wannan rayuwar, me ma'anarta, me ma'ana samar da ita, wa ya samar da ita, sannan kuma me yasa ya samar da ita, me yake so, kuma bayan wannan rayuwar sai me? Amsoshin wannan shine imani ko? To in ba imani da musuluncin da Allah ya saukar ba, ba inda zaka samu gamsasshiyar amsa da zaka ji ka mene ka nasa da ita ko? Da ka koma kafirci zaka ga akwai amsoshi sama da dubu, amma ba amsa ɗaya da zaka natsu da ita. Me asalin dan adam? Babu amsa. Waye dan adam? Ba gamsasshiyar amsa. Me yasa yayi dan adam? Me yake so yayi? Babu gamsasshiyar amsa, sai dai kama kame. So dan adam bayan wannan rayuwar wace rayuwa zai yi nan gaba? Babu gamsasshiyar amsa. To shine amrun marij fi shakkin yal'abun. To duk wanda ba musulmi ba zaka cikin shakka yake da kokonto.
Wannan kawai ya isa ka gane cewa musulunci shine addinin gaskiya, domin shine ke da ainihin amsoshi gamsassu ga duk mai hankali game da tafsiru hadal kaun, fassara wannan kaun, wannan rayuwar da ake ciki, daga ina take, ina za ta, menene sirrin samar da ita. To yasa ce ba buƙatar sai an matsa wa mutum. Kadi tabayyana rushdu min al-ghay. Faman yakfur bit tagut, Allah ce duk wanda ya kafirce ma tagut, shine ash-shaytan, shaytan kenan, aw al-asnam, ko kuma gunki, ko kuma dukkan wani da ake bi wanda ba Allah ba, shine tagut. Kullu matbu'i, kullu ma'budin aw matbu'in ghayr Allah, duk wanda ake bi ko ake bauta mawa wanda ba Allah ba ya zama tagut. To sharadin imani da Allah shine ka kafirce masa. Mana cewa huwa yutlaqu ala al-fard wal jam', shi lafazin tagut ana itlaqin shi akan ɗaya ko kuma jam'i. Ana zaka ce hadha tagut wa hadhani tagut wa haula'i tagut. Ma lafazi ne yastawi fihi al-mufrad wal muthanna wal jam'. To wa man yakfur bit tagut wa yu'min billah, duk wanda ya kafirce ma tagut ya imani da Allah. Kun ga ashe sharadin imani da Allah, ingantaccen imani, shine kafirce ma mene? Tagut. Wasu sukan yi tsalle, sai mutum ya ce ya yi imani da Allah amma kuma bai kafirce ma tagutu ba, to imanin shi bai yi ba. Dole sai ka yi watsi da tagutu. Duk wani wanda ake bi a bar Allah sai ka ce ka kafirce masa. Duk wanda ake bauta mawa kuma bayan Allah sai ka kafirce masa. Duk wani tsari da ba na Allah ba sai ka kafirce masa. To sannan sai ka riƙe tsarin Allah. Shi suke cewa at-takhliya qabla at-tahliya, wato sai ka yi wanke datti kafin kai kwalliya. Idan mutum ya shiga cikin matsayi yayi kwasan kashi a karamakumullah, ya fito cikin wannan gwarin, to ba zai yi gaggawan ya ɗauki farar shadda ya sa ba. In ma ya sa, za ta mene? Za ta lalace. Dole sai ya je ya yi wanka, ya wanke wannan dattin ko, sannan sai ya ɗauko shadda sai ya sa. To haka kafirci yake da musulunci, ba a haɗuwa. Haka tagutu yake, al-imanu bit tagut bai haɗuwa da al-imanu billah. Ka kafirce ma tagutu, to wani ka wanke dattin da ke cikin ka kenan, sannan sai kai mene? Sai kai imani da Allah. Amma ka ce zaka haɗa biyu, ba za su haɗu ba. Ɗayan ne zai lalace, wanda zai lalace shine al-imanu billah, ba zai zauna ba. Yasa kullum kalmar tauhid ta ƙunshi korewa da mene? Da tabbatarwa. La ilaha illallah. Kaga la ilaha shine al-kufru bit taghut, illallah shine al-imanu billah. Wani ne farko, korewa ko tabbatarwa? Korewa. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bi. Duk wani taghut wajibi ne ka kafirce mai, ka ji a ranka ba ka bashi. Constitution ma taghut ba ne, taghut ne constitution. Duk wani kasa da aka ce ga constitution, matuƙar a ciki an ce yana sama da Qur'ani, kuma a cikinsa akwai wasu dokoki da suka saba mana Qur'ani, to shi ma ya zama dagutu. Sai ka ji ka kafirce da shi a ranka, sai ka ji cewa ba bai da wata kima. Duk abin da aka rubuta in dai ya saba dokar Allah, ka ce ƙarya ne, aikin banza ne, jahilci sunan abin zalunci, to sannan kai imani da Qur'ani. Amma ba za ka ce ka yarda da Qur'ani ba kuma ka yarda da abin da ya ci karo da Qur'ani, ba zai yi ba, ko ba ka ba ne? In dai ka yarda da Qur'ani da ya ce a yanke hannun barawo, to dole ka kafirce ma littafin da ya ce barawo ba a yanke mai hannu. In dai ka yarda da Qur'ani da ya ce az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, to dole ka kafirce ma littafin da ya ce kuma az-zaniyatu waz-zani ba ruwanka da su, suna da yanci, ko ba ka ba ne? Littafin da ya ce zina in dai tsakanin dan shekara 18 da 18 ne, kuma da zaɓin su ba laifi ba ne, to dole ka kafirce mai. In littafi ne, in mutum ne ya kawo doka, shi ma mutumin ya zama ɗagutu, sai ka kafirce mai sannan imanin ka yi. In ba ka ba, imanin ka bai ba, ka ɗaura ainihin sababbin kaya ne akan kashi, za ka lalata shi. Shine faman yakfuru bit taghut wa yu'min billah, duk wanda ya kafirce ma taghut shine la ilaha ko, wa yu'min billah shine mene? Illa Allah. Sai ce faqad istamsaka bil urwatil wuska, lalle ya kankame wannan istamsaka ala zai al alf was sin wa ta lil mubalagha. Kada jin istamsaka ka san ba da ake ba da wasu ake ba, ko baka ba ne? Isa wani malami aka ce kun cika tsanani, ya ce Allah fa ya ce walladina yumassikuna bil kitab, kaji yumassikuna, ko baka ba ne? Ka san ba da wasu ake ba. To duk wanda istamsaka bil urwatil wuska, ya riƙe igiya, ay tamassaka, ya riƙe al urwa, igiya al wuska mafi ƙarfi, bil aqd al muhkam, wanda aka daure ta da dauri ainihin mai ƙarfi, sai ce lam fisama laha, Wanda ba ta ai sukurkucewa. Kai da kace ba ta tsinkewa, ba ta tsinkewa, ba ta sukurkucewa, domin al-infisam shine al-kasr bidun bainuna, shine al-infisam. Akwai al-fasmu, akwai al-qasmu. Za qulta fasamtuhu fanfasama, ko kuma qasamtuhu fanqasama. Fasamtuhu fanfasama, na karya shi sai dan karyo amma bai tsinke ba, shine al-fasmu. Amma al-qasmu shine ka karya abu kuma ya rabu gida biyu. A gane bambancin? Akwai abin da zaka karya shi zai dan karyu amma yana nan mai a haɗe, ko yanzu ko igiya ce aka kawo mai ƙarfi, in ka ja to za ta iya dan karya tsinkewa amma ba ta rabu ba. To wannan shine mene? Al-fasmu, al-infisam kenan. Amma al-qasmu da qaf to shine ka raba abu kuma ya rabu gida biyu. Wannan shine suke kira da ainihin hikayat as-saut ko kuma ad-dilala as-sautiyya. Kaga qasama da fasama shine me bambancin su? Wannan qaf, wannan fa, ko da qafun da fa wanne yafi ƙarfi? Qaf ta fi ƙarfi ko? To qasama ka raba shi ya rabu saboda ƙarfin kafin, amma fasama ka raba shi amma bai rabu ba saboda raunin fa'u. An gane ko? To nan sai aka ce lam fisama laha, malan ba za ta ma ko da kai ƙoƙarin tsinka ta, to ko da dan sukurkucewa ba za ta yi ba. To inda in bata sukurkuce ba za ta tsinke? Abinda ka ja bai sukurkuce ba, kaga min babu aula ba zai mene? To wannan ita ce igiyar musulunci, lam fisama laha, ko sukurkucewa ba ta yi. A kada a raya America su yi, da Rasha ta yi, duk wani makirci da za a yi, igiyar musulunci tana nan tam, li'annaha al-urwatul wusqa. Yasa duk wata falsafa da aka gwada a duniya zaka ga an gano wannan ta cewa ba ta kawo zaman lafiya. Ishtirakiya an gwada ta ba ta kawo zaman lafiya ba. Rasu maliya, yan jari hujja an gwada ba ta kawo zaman lafiya ba. Dimokuraɗiyya ba ta kawo zaman lafiya ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta kawo zaman lafiya ba. Duk wannan igiyoyin duk sun tsinke ko ba tsinke ba? Amma musulunci shine duk wanda ya riƙe musulunci bai yin nadama, lan fisama laha. Za a ja a ja a ja, amma kowa ce wani ɓangare ya tsinke, wani ɓangare bai tsinke ba, shine infisam ko ba ta yi. To kaga ashe musulunci ba zai tsinke gaba ɗaya ba kenan, tunda igiyar musulunci ba ta masu kurkucewa an ja, to kaga min babu aula ba ta mene? Ba ta tsinkewa. Da yawa wasu kan ce lam fisama laha ba ta tsinkewa, kuskure ne. Lam fisama laha ba ta kurkucewa, mana ba ta dan ma wani koge zau in an ja ta, balantana ta tsinke. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne lima yuqal, gaban da ake faɗa, alimun, masani ne bima yuf'al, da abin da ake aikatawa. Malai suka ce saboda na an yi maganar aqida da tauhidi, ita kuma aqida ana kudirce ta a zuciya sannan kuma a faɗa a mene? A baki ko? Yasa aka faɗi, aka rufe ayar da wallahu sami'un alim. Sami'un ga abin da kake faɗa na aqida, alimun ya san abin da ka kudirce na aqida. Ina fata an gane. Na'am, sai ce mi?
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Na'am.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine majibincin wanda suka yi imani, ai nasirul ladina amanu, shine mai taimakon su, shine mai tsaya musu. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Inna ma waliyullahu wa rasuluhu wal ladina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. So su duk wanda ya sifanta da siffa ta imani, to lalle Allah shine waliyinsa, mana shine mai taimakon sa, shine majibincin al'amuransa. Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Kullun kana so Allah ya zama waliyinka, to ka ainihin zama mai cikakken imani. Ina fata an gane. Saboda haka yukhrijuhum min az-zulumat, yana fitar da mu'minai daga duffai ai na kafirci, zulumatul kufr kenan, duffai na kafirci, ila nur, ai zuwa ga haske na imani.
Domin kafirci zulumat. Malai suka ce sai aka kawo wajen duhu aka ce zulumat, domin hanyoyin kafirci suna da yawa ko? Amma wajen imani suka ce an-nur, domin hanyar gaskiya ɗaya ce. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. As-subula hanyoyi na kafirci da na bata suna da yawa. Wa ja'ala dhulumati wan nur. Ina fata an gane. To nan az-zulumat ana nufin bata ko kafirci, an-nur kuma nufin imani da shari'a. Kamar an yi tashbihi ne, an shabbaha bata da me? Da zulumat. An kamanta ainihin bata da kafirci, an kamanta bata da duhu, shi kuma imani an kamanta shi da mene? Da haske. To sai zama nan batan shine mushabbah ko zulumat kuma shine mushabbah bi, al-iman shine me? Mushabbah, an-nur shine mene? Mushabbah bi. Kaman ka ce ne shabbaha Allah ko kuma shubbiha al-kufra wad-dalal biz-zulumat bijami adam al-ihtida ila al-ghaya al-hamida. An kamanta kafirci da bata da duhu. Me ya hada su? Shine ba a iya kaiwa zuwa ga kyakkyawan makoma. Kamar da mutum yake tafiya kan cikin duhu, zai kai inda yake so? Ba zai kai inda yake so ba ko? Zai fada rami ne kila ma ya karye ko ya mutu. To haka kafirci yake, shine bi jami' adam al-ihtida ila ghayati al-hamida. Thumma hadafa al-mushabbah wa huwa madha? Al-kufr ko? Aywa. Thumma istu'ira lahu, thumma istu'ira lafz al-mushabbah wa huwa az-zulumat ala sabil al-isti'ara tasrihiyya. Wannan ana kiranta isti'ara tasrihiyya domin an shafa mushabbah shine mene? Al-kufr. An barwa mushabbah bihi shine me? Shine az-zulumat. Haka wajen an-nur zaka ce shubbiha al-iman bin nur bijami al-ihtida ila ghayatin mahmuda, thumma hadafa al-mushabbah bihi, thumma istu'ira al-lafz ad-dal ala al-mushabbah bihi wa huwa al-iman lil-mushabbah wa huwa an-nur, afwan, lil-mushabbah wa huwa al-iman ala sabil al-isti'ara tasrihiyya. To wannan shine sai ce wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, wanda su kuma suka kafirta to su waliyansu masu jibinta al'amuran su su ne dagutai. Su kuma wannan dagutan yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, suna fitar da su daga cikin haske zuwa ga duhu, suna raba su da imani su kai su zuwa ga kafirci. Yace zakar al-ikhraj imma min muqabalati qawlihi yukhrijuhum min az-zulumat aw fi man amana bin nabi qabla bi'thatihi min al-yahud thumma kafara bihi. Yace a ɓangaren kafirai shi ma ya ambaci fitarwa, cewa waliyansu na shaidanu suna fitar da su, ko dai saboda muqabala a gwada tsakanin yukhrijuhum min az-zulumat, tunda mu'mina ce yukhrijuhum min az-zulumat ila an-nur, to su ma kafirai yukhrijunahum min an-nuri ila az-zulumat. Ina fata an gane. Aw fi man amana bin nabi qabla bi'ithatihi, ko kuma ana magana ne ga wanda yayi imani da annabi kafin a aiko shi, min al-yahud, cin Yahudawa, domin Yahudawa mafi yawancin su sun yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa kafin aiko shi ko haka mun lokacin suna cin haske, suna ma jira ne. Wa kanu min qablu yastaftihuna alladhina kafaru, da suna neman ma cin nasara akan kafirai, su ne Larabawa. To amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, abin da suka sani lokacin da ya zama sai suka kafirce. To nan da aka ce yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat, kila ana magana ne akan Yahuda wanda da suna cikin haske, sun yarda cewa akwai annabi na ƙarshen zamani da zai zo, suna ma jira ya zo, har ma sun zo garin Madina suna jira saboda suna ganin anan zai zo. To kuma yana zuwa sai suka kafirci. Ka kaman wanda suka jagorance su wajen wannan kafircin, kaman sun fitar da su daga cikin mene? Haske zuwa me? Abin da ya sama da ke wannan magana, domin kaman kafirai mushrikai daman can a cikin duhu suke ko? To haka yurjunahum minan nuri ila dhulumat, wannan yana cewa sun shiga me kenan? Sun shiga, ba cewa an fitar sai an mene? Sai an shiga. To kafirin da bai taba musulunta ba, ya za a ce an fitar da shi daga haske? Ai shi bai taba shiga hasken ba. Ina fata gane. To wannan iskalin ne ma da yake so ya warware shi. Ta ya za a ce an fitar da kafiri daga haske zuwa duhu?
Domin akwai kafiran da ba su taɓa musulunta ba, kaga da tun da suke a cikin me yawwa, sanda manzo Allah aka fara mai wahayi a cikin haske ya samu Qurayshawa da Laraba ko a cikin duhu? A cikin duhu. To ya za a ce kuma an fitar da musulmai mushrikai ko kafirai daga cikin haske zuwa duhu, wani hasken? To shine ma da ba da amsa, ya ce ba waki ana magana kan Yahudawa ne. Yahudawa kafin manzon Allah ya bayyana suna cikin ainihin haske na addini na tauhidi, kuma suna cikin haske na cewa sun yadda cewa akwai annabin ƙarshen zamani, har ma sun ga cewa akwai yiwuwar zai bayyana a garin Madina ne, har ma suka hijira suka dawo garin Madina, gari mai bishiyoyin dabino, suna jiran yazo. Kaga lokacin sun yadda da shi kenan ko? Amma da kuma ya bayyana ba Yahudi ba ne, sai suka kafirci. Kaga yanzu sun fita daga haske da suke kai sun koma mene? Duhu. To shine amsa da malam ke bayarwa. Sun makafara bi, daga baya kafirce shi. Ko kuma mu ce wani zubin akan kaddara abin da kake da dama ka yi shi baka yi shi ba, to kaman ka mallake shi ne. Aka ce ga haske an kunna, kana da dama ka shiga cikin hasken, sai wani ya hana ka shiga, kaga kamar ya fitar da kai daga cikin haske ne ko? Domin anta tatamakkan min ad-dukhul, kana da damar ka shiga hasken, gashi nan kana gani, sai baka shiga ba. To duk wanda ya hana ka shiga wannan hasken, duk da baka shiga ba, kamar ya ɗauke ka daga cikin haske ne ya mai da kai ina? Duhu. Ina fata an gane. Sai Allah ce ulaika ashabun nar, wadancan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a ciki, ay makithun, za su zauna fiha a cikin wutar abadan har zuwa abada. Kiyaye. Sai Allah ce
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce thumma dhakara fi ma yati, ma ce thumma dhakara fi ma yati qissatayn azimatayn. To tun abin da zai zo Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kissoshi guda biyu manya. Ihdahuma turshidu ila anna man utiya shay'an. Dai tana nuna cewa duk wanda aka bashi wani abu min mulki duniya, na mulki na duniya, wa rufi'a ala ikhwanihi, aka ɗaukaka shi akan ƴan uwansa, to la ya takabbara alaihi, kada ya musu girman kai, wala yahkum illa bima anzala Allahu ilaihi, kada ya kuskure ya hukunci tsakaninsu sai da abin da Allah ya sako gare su. Wa in lam yatawaba, idan ko ya bai tawadu ba saboda ya samu mulki, fa akhiruhu al-khizy wad-damar, to ƙarshen shi wulakanci ne da kuma rugurgujewa. Wannan sunna ce kauniya, duk wanda Allah ya ba mulki tajabbara wa tagha, yayi girman kai, yayi zalunci, to ka sa biro ka rubuta, wata ran zaka ga ya ruguje, bai gamawa da lafiya. Duk wanda ya mulki na zalunci baya gamawa da lafiya. Ya kamata shugabanni a dinga karanta musu tarihi. Yasa kwanan nan duniyar musulunci ta samu wata babbar tagomashi inda Allah ya halaka ɗaya daga cikin ɗawagit ko shine Bashar al-Assad, mai magana kansa. Shekara 50 da wajen huɗu suka yi suna mulki shi da baban shi. Baban shi ya yi shekarunsa, Hafizul Asad ya sauka ya bashi. Kuma su tsiraru ne a ƙasar Suriya, ‘yan kaɗan ne. Mafi yawancin mutanen ƙasar Suriya, ƙasar Sham, musulmi ne kuma ahlus sunna. Kuma ƙasa ce mai albarka, tana cikin manyan-manyan ƙasashen musulunci. Amma da Faransa suka shigo suka yi mulkin mallaka, sai suka bar, suka yi sanyin da za su yi, suka yi kutun-kutun, ya zama wa'annan 'yan shi'a ɗin Nusairiya, Batiniya, zama mulkin ya faɗa hannunsu. Tun daga wannan lokacin suka dinga gana wa mutane azaba. A cikin mutanen da aka fito da kurkuku kwanan nan bayan ya gudu, akwai wanda sun shekara 40 a cikin kurkuku. Akwai wani ya ce ya shiga kurkuku yana shekara 25, amma yanzu ya shigo ya fito yana ko shekara 68.
Azaba wasu ma cikin rami, daga cikin ramuka ake ainihin zakulo su saboda baƙin zalunci. To amma daman zalunci ƙarshen shi wulakanci. Sai gashi ya gudu, ya falfala a guje, bai gaya ma kowa ma, sai aka ji shi ya bar ƙasar, ya iba abin da zai iba ya gudu. Akwai wulakanci da ce kana mulki kuma ka gudu. To wannan wulakancin duniya kenan, na lahira kuma ya fi wannan. Saboda haka ya ce wasaniya, kisa ta biyu, turshidu, tana nuni ila annahu la su'ubata ala shay'in amara Allah bihi, babu wata wahala ga duk wani abu da Allah ya ba da umarni, aw hakama bihi, ko Allah ya hukunci. Duk abin da aka ce Allah ne ce ai, to babu wahala. Wa in kana fi zahiri su'uba, ko da a zahiri abin yana da wahala, wa huwa inda Allah yasir, to a gurin Allah mai sauƙi ne, wa sahalun, kuma mai abu ne mara wahala. Wal madaru ala sidqi niyyati al-abd, abin da dai ake kaiwa a komo shine gaskiyar ainihin niyya ta bawa. In dai kai da gaske kana son abu kuma Allah ne ya ce kai, to Allah zai taimake ka. Wa fi rabbihil ali, da kuma sika amincewa da mahaliccinsa maɗaukaki. Duk abin da Allah ya ba mu, to matuƙar mun amince, to abin zai zama na rahama da sauƙi. Kada ka kuskura ya zama, ko kada mu kuskura ya zama ana tsorata mana mu dinga jin tsoron addinin. Ka san yanzu babban abin da munafukan duniya suke kenan, abin da suke so su ba ku tsoro game da addini, abubuwan da an tabbatar na addini ne, amma a dasa tsoron su a zukatansu. Haka ga musulmi yana ƙoƙarin ya nisanta kanshi da abin da kuma musulunci ne fa abin, amma musulmi suna tsoron su nuna cewa su ma sun yi da abin, ko kuma abin musulunci ne. Mafi alkhairin su shine wanda zai dinga ganin shi bari ma ya wanke musulunci, ya nuna cewa musulunci bai zo da kaza ba, kuma musulunci ya zo da kaza. Kamar musulunci yana cikin wani keji na tuhuma ne, wai shi zai ƙoƙarin ya ainihin gyara musulunci saboda kowa ya yarda da shi. To ya kamata kowa ya sani, laysa fi islamina ma nastahyi minhu. A cikin musulunci mu babu abin da muke jin kunya sa, ba wani abu na musulunci da muke jin kunya mu faɗa. In dai musulunci ne, wallahi babu kunya. Allah ne ce ayi, kuma haka abin yake. Kuma duk abin da ya saba ma abin, to abin da ya bata shine abin da ya jahilci. Haka musulmi yake so ya zama yana da thika, ya yarda da addininsa, bai jin kunyar addininsa a ko'ina. Ba wani abu cikin addinin musulunci da yake zama abin kunya. Shine wayewa, domin shine addinin rabbul ardi was sama, ko addinin mahalicin sama da ƙasa. To sai Allah ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, baka ji labari ba? Wannan ru'ya ce qalbiya. Lam tara ba wai baka gani ba. Ai annabi bai ga wannan Annabi Ibrahim da idansa ba ko a lokacin da ya rayuwa, ya gan shi daga baya. Ma'anan alam tara yani alam ta'lam, ana ce mata ru'ya qalbiya, zuciyarka iliminka bai kai zuwa ga wani labarin ba. Ila alladhi hajja Ibrahima, zuwa ga wancan da yake jayayya, ai jadala Ibrahim, yake jayayya da Ibrahim fi rabbih, game da al'amarin Allah. An atahu Allahu mulk, saboda Allah ya bashi mulki. Ai hamalahu bataruhu, yani kansa da jiji da kai da takama ya sa shi bi ni'matillah, yani kafirce wanda ya ma ni'imar Allah da takama da yakan ni'imar Allah ala zalika, akan wannan tambayar. Wannan an atahu Allahu mulk, kaman ana abin da ake cewa ta'kidu dhammi bima yushbihu madha al-madh, ko ƙarfafa zargi da abin da ya kama da yabo. Domin ka je Allah ya ba wa da mulki, ai kaman yabo ne ko? So amma kuma Allah ya bashi mulki, maimakon ya gode, ko baka ba ne, ya ba Allah, kuma sai kuma yana cewa ma babu Allah, yana kafircewa. Shine an atahu Allahu mulk. An gane ko? Saboda Allah ya bashi mulki, maimakon ya gode ni'imar da Allah ya masa, ko baka ba ne, ya ba Allah, sai kuma ya koma yana yakar addinin Allah da ni'imar da Allah ya basa. Shi zaki cewa duk mai kunya bai saba ma Allah, domin duk sanda mutum zai saba Allah, to zai yi amfani da ni'imar Allah ne ya saba ma Allah. Godiya kuma shine isti'malu ni'matillahi fi madha? Fi ta'atillah, ko? Hakikanin godiya shine kai amfani da ni'imar Allah wajen yi ma Allah da kenan. Amma Allah ya baka ni'ima ta mulki, sai kuma ka ga a duniya ba abin da kake so ka yaƙa kaman addinin Allah. Wato muna akwai abu mamaki, an atahu Allahu mulk. Abin da ke faruwa kenan, kaga mutum Allah ya bashi mulki, wani mulkin ma gada yayi, amma sai ya dinga ganin wai bai da matsala a mulkinsa sai addini, sai masu addini. Ya ta kama masu addini yana kullewa, yana daurewa, wai yana ganin ba zai yi mulki ba sai ya ƙi addini. Shine ma'anar an atahu Allahu mulk. Allah ya bashi mulki, maimakon ya gode ma mulkin da Allah ya bashi sai kafirce. Yace wa huwa Namrus, shine Namarus. Idh qala Ibrahim, Wannan badal ne min hajja. Aka ce hajja Ibrahima yayi jayayya, to wace jayayya? Shine ya ce tad'una ilai. Lokacin da Namrud ya ce ma Annabi Ibrahim, wai mahaliccin naka da kake kiran mu da zuwa gare shi mu bi shi bauta masa, wai waye shi ne? Ni ban san shi ba. Sai Annabi Ibrahim ya ce to rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, mahalicci na shine wanda yake mi ya ce a kashewa, ina rayawa in kashe. In dai ko ba wai ka bar shi ya ci gaba da to rayuwar ta farko ba ya bashi. Ka kira mutum bi ka kashe ɗaya, ɗaya kuma ka ce tafi. To shi wanda ka ce tafi kai ka raya shi kafin jiya da kafin yau ka kira shi, da can wa ya bashi rayuwar ta farko? To amma Annabi Ibrahim ya ga wawa ne. Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce muntaqilan ila hujjatin awdaha minha, sai ya ciru zuwa ga hujjar da tafi wannan bayyana. Malai suka ce wannan hujjar da Annabi Ibrahim ya kawo mai ba wai Annabi Ibrahim ya gamsu da mene da amsar sa ba ne ko? Amma akwai wanda ke cewa tanazulan, mukaddara wannan amsar amsa ce, kai a gurinka wannan amsa ce, to mukaddara amsa ce, tanazulan lil khasm kenan ko jadalan, kaddara ka ba da amsa ta farko, saboda kada ɓata lokaci wajen jayayya. Ka san wani zubin shi mabarnaci in ya samu abin da koda ba dalili ba ne zai iya mene, zai iya makalkale masa ko isa an zaka yi jayayya da mutum ka kawo mai hujjar da bai isa ya yi ainihin mu'arada ba. To Annabi Ibrahim da ya ga zai iya bata lokaci a nan sai ya bar wannan hujjar, ya ce to mun ji ka kashe wannan ka karaya wannan, fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq. To shi Allah wanda nake kira ka bauta masa yana zuwa da rana ta gabas kullun shekara aru aru ta gabas rana take fitowa, kuma Allah ne ke fito da ita. To fa'ti biha min al-maghribi, to kai kuma yana so yanzu gobe in gari ya waye ta fito ta yamma, ba shikenan ba? Kaga an riga an rufe bakinsa ko? Allah ce fa buhita alladhi kafar, sai wanda ya kafirta ya shaƙi da miyansa. Ka san in ka ba mutum hujjar da kaga biyan shi ya bushe ko? To shine fa buhita, ya rude yayi shiru, miyan bakin shi ya bushe. Buhita shine mutum yayi shiru ya kasa magana, ya rude miyan shi ya bushe ya kasa cewa komai, to shine man fa buhita alladhi kafar. Ce kawo rana ta yamma. Wata dan adam bai isa ya jayayya ba, wai shi yana da awar shine Allah. Ce to kawo mana rana ta yamma. Fa buhita alladhi kafar, ya ce ai tahayyara, ya rude, wa dahisha, ya rikirkice. Wallahu la yahdi alqawm alkafirin, Allah baya shirye da mutane kafirai, bil kufr, ta hanyar kafircin, ila mahajjatil ihtijaj, bai shirye da su zuwa ga hanya ta iya kafa hujja. Watan ba wanda ya isa ya iya kafa hujja akan kafircin. Hadihi akhir alqissatu alula, wannan shine ƙarshen kissa ta farko. Wantaqala ila thaniya, sai kuma aka tafi zuwa ga kissa ta biyu. To za mu tsaya nan kan kissa ta farko, lokaci yayi ko? To abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.